Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Akan Idona na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Kafin mu ɗora, masu sauraro, muna mai sanar muku da wannan tsohon littafin da nake karanta muku mai suna Gudu da Waiwaye na marubuciya Bilin Abdul, wanda sakamakon wasu 'yan matsaloli ya sa muka dakata da kawo muku shi, wanda a da muna kawo muku shi ne a channel ɗin Alƙalami TV. To yanzu za mu dawo mu ci gaba da ɗoro muku shi a wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels. Za mu ci gaba ne daga inda muka dakata a wancan lokacin. Sai ku biyo mu insha Allahu a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels. Mun gode. Mutanen da ke unguwar ne suka kasa fitowa don kan harbin ya shafe su. Wasu daga ciki ne suka yi ƙoƙarin kiran 'yan sanda, ko kafin su karaso su Jidda sun rasu. Wannan rana ta zame musu baƙar rana. Ma'aruf saboda firgici su ma ya haka ma Fa'iza. Zuwan 'yan sanda ya sa unguwar ta cika da jama'a, aka kira motar asibiti guda uku suka kwashi wanda suka suma. Sai motar gawa ta kwashi wanda suka rasu. Baba Bilal, Jidda da Gwaggo Karima. Nan da nan labari ya cika gari, 'yan jarida suka taho don ɗaukar hotuna. Asibitin Murtala aka kai mu, haka wajen ya cika da mutane kamar rana, kowa yana jimami. Labari ya ishe umman su Bilal. Sai dai ba a sanar da su wanda suka rasu ba, haka ta yanke jiki ta faɗi ta suma, jininta ya hau. Da ƙyar aka shawo kanta ta farfaɗo, sai dai ba in ba mm. Haka ɓangaren gidan Malam Mamman su ma sun samu labari. Ita ma faɗuwa ta yi, sai dai bata suma ba, amma bata cikin hayyacinta. Gidan biki sai ya koma gidan mutuwa, ana ta koke-koke. 'Yan ta'adda a wannan daren suka bar garin Kano suka wuce Gombe kamar yadda Alhaji Maina ya umarce su, gudun kar a binciko su. Haka labari ya ishe su cewar buƙatar su ta biya na kauda Malam Mamman, sai dai an samu akasi wajen yin harbi dan 'yan daban sun yi kan mai uwa da wabi ne. Ba su damu ba tunda sun samu nasarar kauda shi. A cikin daren suka isa wajen malamin su. Cike da farin ciki, da kallo ya bi su domin ya san akwai sauran na akaba. Ya saki murmushi ya ce, da ganin fuskokinku zai tabbatar da cewar hakan ku ta cimma ruwa. Sai dai kuma kun kashe maciji ne ba ku sare kanshi ba. Sai da suka shiga kallon juna cike da mamaki tare da mai da hankalinsu wajen malam don neman ƙarin bayani. Ya ci gaba da cewa Malam Mamman ya sanar da yarsa mai suna Mubina komai, kuma ita ce za a kai ta gidan miji yau. Harbi ya same ta amma bata mutu ba, in har ba ku yi ƙoƙarin ƙarasa ta ba, to tabbas za ta zame muku ciwon ido. Za ta tunkare ku kamar guguwa, za ta kware muku duk wani sirrin da ke ɓoye. Gumi ne gaba ɗaya ya cika su, sun kasa magana, tsoro ya ƙara shiga su tare da bushewar zuciya. Cikin fusata Alhaji Maina ya ce, wallahi ko da zan yawo tsirara sai na ga bayanta da duk wanda yake son yi min shamaki da arziki na. Haka ni ma sai inda ƙarfi na ya ƙare, cewar Alhaji Nasir. Shi ma Tahir bayan su ya bi, suka nemi malam ya ba su taimako domin su kashe ta cikin sauƙi. Ya tabbatar musu da cewa ba shi da wani abin da zai yi a kanta, domin akwai hijabi mai ƙarfi a tsakaninta da sheɗanin aljanu, saboda mahaifinta ya ba ta dafa'i na kariya sosai. Haka suka tafi gwiwar sake suna tunanin ta hanyar da za su ɓullo mata. Washe gari 'yan sanda sun yi iya bincikensu ba su gano su waye suka aikata wannan mummunar ta'asar ba. Don haka Baffa Kamis da 'yan uwansu Bilal suka yi roƙo da ba su gawawwakin don su yi musu sutura a kai su makwancinsu. Kwamishinan 'yan sanda ya sa hannu aka ba su Bilal da Jidda aka wuce da su gidan Alhaji Ayuba. Malam Mamman da Gogo Karima aka wuce da su gidansu. Wanda kuma harbin ya sa ba su mutu ba, tun daren aka kai su inda za a ba su magani kuma sun farfaɗo, alhamdulillahi an sallame su. Bina ce kaɗai har wayewar gari bata farka ba. Aka yi wasu baba sutura, su masu Bilal an yi musu, sai aka ɗauko gawarwakin gabaki ɗaya. Aka kawo ni babban masallacin Juma'a aka sallace su, sannan aka kai su makabarta mafi kusa. Ba ƙaramin jama'a suka samu ba, don kusan labarin gaba ɗaya ya zagaye garin Kano. Unguwa-unguwa mutane ke zuwa don ganin an yi komai akan idonsu yadda za su ba da labari.
Duka gidaje biyun suke zaman makoki, ana zuwa yi musu gaisuwa. Bina har misalin ƙarfe 8 ɗin dare bata farka ba. An hana kowa shiga gurinta sai nas da suke zuwa duba ta lokaci-lokaci. Hakan yasa babu wasu 'yan uwa a tare da ita, duk suna gida. Sa Alhaji Maina suka iso asibiti, suka buƙaci za su ga Mubina domin su duba ta. Ganin manyan mutane ne yasa likitan ya bari, kuma dama mutumin Alhaji Maina ne dan shine family doctor ɗinsu. Haka suka shiga ciki gaba ɗayansu. Likita ya musu bayanin tana cikin wani irin yanayi ne, wanda shock ɗin abin da ya faru shi ya ja mata haka. A nan ne Alhaji Maina ya rage murya kasa-kasa ya soma gaya likita buƙatar su na son a yi wa Bina allurar da za ta ƙarasa ta ta mutu. Da farko likitan ya yi gardama, ya ce ba zai iya ba, sai daga bisani ya amince. Ganin sun ce za su ba shi makudan kuɗi kimanin miliyan 5. Kwaɗayin kuɗin ya sa shi saurin amincewa tare da yi masa alƙawarin za su ji result zuwa safiya. Mubina da tun ɗazu ta farka ta shiga tuno duk abin da ya faru, har ta tabbatar da cewa tana kwance ne a gadon asibiti. Shigowarsu ne ya sa ta rufe ido don ba ta so ta nuna ta farka. Jin likita ya ambaci suna Alhaji Maina, sai ta gane cewar su ne suka zo. Ta kasake tana jin duk abin da suke cewa. Ta yi tsananin firgita sosai, amma haka ta dake don kar su gane idon ta biyu. Duk ta ji muryoyinsu amma ba ta iya ganin fuskar saboda idon ta a rufe yake. Har suka gama magana suka fice, ta sauke gauran numfashi tare da ɗago hannuwanta wanda ba ciwo ta share gumin da ya karyo mata. Har zuwa ƙarfe 9 na dare tana tunanin hanyar da za ta bi ta kuɓutar da kanta. Kafafuwa sun soma ɗaukewa sai wanda suke cikin asibitin da ma'aikata. Bina tana kwance sai ga wata nasu ta shigo, ta saurin rufe ido ta duba mata ruwan da ke jikinta ta fice. Bina ta yunkura da ƙyar ta tayi zaune, ta cire abin da aka ƙara mata ruwa da shi wanda yake hannunta. Ta miƙe babu ɗan kwali a kanta, daga ita sai kayan jikinta, riga da siket na lace. Gefen hannun rigarta an yanke shi lokacin da za a cire mata bullet. Ta duba ɗakin ta ga babu komai sai gadon da take kai da kayan na'urori da suke gefe. Ajiyar zuciya ta sauke, ta yaye zanin gadon da ta kwanta a kai, ta rufe kanta da jikinta. Ta isa wajen ƙofa ta leƙa ta ga babu kowa. Cikin sanda ta fito ta jawo ƙofar ta shiga takawa a hankali, kafa ko takalmi babu. Tana dubawa gabanta da bayanta don kar a ganta. A haka ta fita daga sashin ta faɗa wani ɓangaren, tana cin karo da mutane masu kula da majinyata, amma babu wanda ya damu da ita. Kowa harkar gabansa yake, kuma ta yi sa'a ba ta haɗu da nas ko ɗaya ba. Kasantuwar dare ne babu wanda ya kula, kafarta babu takalmi. A haka har ta bar cikin asibitin ta fito farfajiyar. Ganin wani likita tare da wata nas ya sa ta saurin ɓoyewa bayan wata mota, sai da suka wuce da jimawa sannan ta fito ta nufi bakin gate. Masu gadi suna zaune, babu wanda ya hana ta fita. Tana ficewa ta sami mai Napep ta hau ya kai ta unguwarsu, ba su tsaya ciniki ba suka wuce. Har ƙofar gida ya kai ta. Ta kare fuskarta da zanin gadon don kar mutane su gane ta. Ta ce wa mai Napep ɗin, "Dan Allah ka jira na shiga na fito, za ka wuce da ni, zan biya ka ko nawa ne." "To dan Allah kar ki ɓata lokaci saboda ina so na isa gida da wuri domin dare ya fara yi." To, ta ce ta sauka ta wuce cikin gidan. Ta samu mutane zaune a tsakar gidan, dukkaninsu gaba ɗaya cike da jimami. Gwaggo Halima ce ta ɗago da sauri ta ambaci sunan Mubina, wanda ya jawo hankalin mutanen wajenta saboda kayan jikinta ta gane ta. Bina ta yaye zanin gadon ta faɗa ɗakin mamanta tana kuka. Ko ba a sanar mata ba ta san baba ya rasu. Ta samu mama kwance an bata magani tana bacci. Dan tun jiya take kuka ta ki magana, shine Baffa Kami sai je ya amso mata maganin bacci. Aka bata ta sha. Na ƴan uwan mama suka shiga lallashinta da bata baki akan ta yi shiru kar mama ta farka. Kamar an tsikare ta ta miƙe tunawa da ta da wani abu. Ta isa jikin durowar gadon mama ta amsi key ɗin wajen matar baba, ta buɗe ta ciro wannan jakar da baba ya zuba takardun a ciki. Ta fito ta shiga ɗakin ta, nan ma cikin sauri ta ɗauki trolley ɗin kayanta wanda aka adana mata da zumma in ta je gidan miji daga baya za a tafan mata da shi. Komai nata yana ciki har da system ɗinta, takardun makarantanta ne kawai yake hannun baba, wanda take tunanin suna cikin jakar da ta ɗauka. Ta fito da kaya riki-riki, duk matan gidan suka miƙe tsaye suna kallon ta. Gwaggo Halima ce ta jefo mata tambaya, "Ke ina za ki yi da kaya haka?" "Gwaggo, zan je gidan su Bilal ne, akwai abin da nake so na adana, yanzu zan dawo."
Da kin bari gobe kya je, tunda yanzu dare yayi ko? Ki yi haƙuri ki bari na je, ina so na isar da saƙon baba ne. Jin ta faɗa haka ta matsa suka bata waje, ta sanya wani slippers da ta gani ta yane kanta da ƙaramin mayafi. Ta fito ta sami mai Napep sai masifa yake yi shi kaɗai akan ta ki fitowa da wuri. Bata kula shi ba ta shiga tare da kayanta, ta ce su wuce. Tafiya suka yi mai nisa, ta rasa inda za ta nufa cikin daren. Sai da mai Napep ɗin ya tambaye ta inda zai sauke ta, ta ce ya kai ta Kano Line. Tana ganin barin garin shine kaɗai mafita a gare ta. In komai ya lafa ta dawo, don tana tsoron ba ta son ta je gidan su Bilal a samu matsala, kuma ba ta da burin komai ya shafe su. Yadda ta ɗaukar kanta alƙawari, dole ne ta cika alƙawarin mutum uku, na Alhaji Ayuba da na Baba, sannan ita da ta ɗaukar, sannan na alƙawarin da ta ɗaukar wa Baba. Ko don kashe su da suka yi sai ta ɗauki fansa ta lalata sihirin lu'u-lu'u. A wannan lokacin ba ta aurenta take ba, ta ceton rayuwarta take don ta cika alƙawarin Baba. Ta san komai daren daɗewa da za ta yi, Bilal zai amshe ta a matsayin matarsa. Suna isa ta sauka ta ciro kuɗi a trolley ɗinta 3,000 ta bashi. Tana sauka ta ci karo da wani yana faɗin, "Kaduna, Kaduna zaki?" Ba ta da zaɓi ta ce masa i. Kawai ya ɗauki jakarta ta yi saurin amsa ta ce, "Wajen mutum biyu zan biya." "Yauwa, shi kenan kun cika, dama mutum biyu ya rage a tashi." Ta wuce ta shiga ta bashi kuɗin mota, direba ya tada mota suka wuce. A cikin daren nan suka kamo hanyar Kaduna, tana yi wa Baba addu'a tare da share hawayenta. A asibiti kuwa sai bayan ta fita da jimawa suka gane ba ta nan. Hankalin nurses ɗin ya yi mugun tashi, security suka shiga duba ta lungu da sako amma ba su ganta ba. Sai daga baya ne masu gadi suka ba da labarin fitarta saboda wata nurse ta yi kwatancen kayan jikinta. Da shi suka gane. Likita ko da ya ji labari ya shiga ruɗani da fargabar ko ta ji abin da suka tattauna ne ɗazun. Cikin hanzari ya kira Alhaji Maina ya shaida masa ai. Alhaji Maina ya yi matuƙar kaɗuwa saboda in har ta gudu to asirin su ya tono. A cikin daren ya kira su Alhaji Nasir suka haɗu a gidan Malam, suka je da buƙatar ya bincika musu inda take. Malam ya buga ƙasa ya tabbatar musu da ta bar garin kuma yana tunanin ba za ta sake dawowa ba, dan zai yi musu aiki sosai akan hakan. Wannan yasa suka samu nutsuwa suka koma gida. Sai wajen ƙarfe 1n dare Bina ta isa Kaduna, aka sauke ta a tashar Kawo. Ta samu Napep masu aikin dare ta roƙa da ya kai ta hotel mafi kusa. Haka ya ce sai in za ta biya shi 5,000, ta amince suka wuce. Cikin gari ya da ita ya kai ta wani hotel ta biya shi, ta shiga ciki ta biya kuɗin ɗaki ta amshi key ta wuce abinta. A Kano kuwa zuwa wayewar gari batan Bina ya zaga gari. Mutanen da ke gidansu ne suka tabbatar da jiya ta zo ta kwashi kaya. Ta ce za ta je gidansu Bilal, amma kuma sai suka ji labarin bata je can ba. Wannan ne yasa mama ta ƙara birkicewa ta samu zautuwar ƙwaƙwalwa. Hauka tuburan ya same ta, tana ihu tana kubcewa. Rukon da mutane suka yi mata za ta fita da gudu. Wannan family sun ga tashin hankali sosai wanda ba su taɓa gani ba. Babba Kamis ne yasa aka fita da ita aka kai ta asibitin mahaukata. Ko da likita ya duba ta suka riƙe ta cewar dole za ta zauna a nan ta yi jinya. Sannan kuma ita kaɗai suke buƙata, babu wanda zai zauna da ita. Suna da masu kulawa da su. Babu yanda suka iya haka suka bar ta suka dawo gida. A nan ne babba ya sallami kowa ya ce duk su koma gidajensu na kusa da na nesa. Mata uku aka bari 'yan uwan mama da suka zo daga Gombe don su ci gaba da karɓar gaisuwa. 'Yan sanda sun yi iya binciken su, babu wani labarin da suka samu akan ɓacewar Bina. Ɓangaren Umma sosai jikinta ya ƙara rikicewa akan ɓacewar Bina. Sai da aka yi mata allurar bacci don a samu ta samu hutu domin jininta ya fara hawa. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.